الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. صدق الله العظيم.
الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكسين فيه أبدا. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد شابا زكيا. اللهم صل على سيدنا محمد كحلا مرضيا. اللهم صل على سيدنا محمد منذ كان في المهد صبيا. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Uwa musulmi, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya maimaita mana, ya sake ba mu dama da muka ga watan nan mai alfarma mai albarka, watan Ramadana. Alhamdulillah, yau za mu fara tafsirinmu na bana, yau 2 ga watan Ramadana, ranar Lahadi, a shekara ta 1446 muke ko? Alhamdulillah, da hijirar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mun shiga kuma watan uku ko? Da kwana 2, 2015, 2025. To alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana, kutiba alaikumul qital. Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta muku, kutiba furida alaikumul qital, ya faralta muku yaki lil kuffari, ga kafirai. Allah ya wajabta muku Yaki ga kafirai. Wa huwa kurhun lakum, wa huwa kurhun makruhun, alhali ku kuma ba kwa son yaki, ba kwa son yaki, ba kwa son ta. Taba'an wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, ba ta son yaki limushaqqatihi, saboda wahalan da yake cikin yaki, ga tafiye-tafiye, ga faɗace-faɗace, sare-sare, harbe-harbe, an fahimci zance ko, ga yunwa. Limushaqqatihi, saboda mushakkansa. Wasa an takrahu shay'an, sai dai fa so dewa mutum zai ki abu, wannan abin da kakin wa huwa khairul lakum, wannan abin alkhairi ne a tare da ku, amma ku kuna kin abu. Da yawa zaka ki abu. Yanzu dai misali ga shi nan, yaƙin nan abu ne mai wahala, abu ne wanda yake zai kawo tashin hankali. To saboda haka kuna kinta, amma fa ku sani so da yawa asa an takrahu shay'an al ay a turja fi kalamillahi laysa ala babi, bal huwa litahqiqi li'annahu khabarun min man ahata bi kulli shay'in ilman. Wannan asa tana zuwa ne da ƙauna da sa sammani, amma a zancen Ubangiji lallai ne na tahakkuki ne cewa za ku ki abu, amma abin da kuka ki ɗin nan fa alkhairi ne a gare ku. Don wannan labari ne daga wanda ya ilminsa ya kewaye komai da komai, shi yake magana. Wa asa an tuhibbu shay'an, ana raja'in za ku so abu, wannan abin da kuka so wa huwa sharrun lakum, wannan abun kuma sharri ne a tare da ku. Saboda me? Limailin nafsi ila shahawat, saboda karkatar zuciya zuwa ga sha'awa. Ita zuciya kullum tana son abin da yana ƙawata masa. Yanzu misali ce wata yarinya ka ganta kana son ta, an bayan zancen ko? Saboda kenta, saboda doguwa ce, a saboda kaza ne, ka bayan zancen ko? To amma na baka sani ba fa wannan abin da kake so na sharri ne a tare da kai. Sai ka je ka shiga masifan da har ka mutu ba za ka shiga ka fita a cikinsa ba. Sannan kuma akwai wani abin da za a bujuro maka da shi, kai ba ka so, ko iyayenka su ce wannan yarinya ita suka zaba maka, kai kuma ka ga ba ka son ta saboda ita, ko kuma kyanta bai maka ba, ko wani abu, kana ta guje-guje. Alhali watakila kuma abun da kake nan ita ce mafi alkhairi a gare ka. To amma shi saboda zuciyar kullum tana maili, tana karkata zuwa ga son zuciya da sha'awace sawace, to saboda haka sai gani abinda zuciyarka ta raya ma ita ce kyakkyawa din. To wannan sha'awa ce ta zuciya, limu ujibati li halaki ha, saboda ya wajabtar maka da halaka. Saboda haka ai wannan in ka rasa ni da ai gwara in fada rijiya. A ko kuma sai gani mutum sai ya ce dole sai ya yi shugabanci, yana so, bai san a wannan abin alkhairi a tare da shi ba ko sharri ne. Wa nufuriha an taklifat almujabatu li sa'adatiha, saboda me ita abin da kake so din tana gujewa abin da aka wajabta maka na sa'ada, sai ya karkatar da kai ya kai ka zuwa ga halaka. Wala alla lakum fil qitali, watakila a cikin yaki, wa in karihtumuhu, ko da ba kwa son shi, khairan zai zo muku alkhairi. Ko da ba kwa son yaki din, akwai alkhairi masu yawa a cikin yaki. Me dalili? Li'anna fihi imma zafar wal ganima, watakila za a samu rinjayi. Aka ce kun je yaki kun samu rinjaye, kaga ai akwai jin daɗi. An fahimta ko? Kuma idan kuka samu rinjaye, kuka samu galaba, to ga ganima kuma, dukiyoyinsu, matayensu, dabbobinsu, Duk zai zama naku. Ka gane ko? Saboda haka akwai alkhairi duk da ba kwa son shi. Ko kuma awin shahada wal ajr. In kuma ka mutu ka zama shahidi, duk duniya ba abin da ya kai ta daraja. Ka mutu ka yi shahada a filin daga. Malamai suka ce duk duniya in ka ga mutum ya je lahira ya nemi ya dawo, in ba shahidi ba ne, to lahira ne ba ta yi kyau ba. Eh, la'alliya amalu salihan fi ma taraktu. Kalla. To ya je lahiran ba ta yi daɗi ba, shi yasa yake nema a dawo da shi, a bashi wata farsa, wai ya ɗan samu ya yi aiki. Allah ya ce masa is too late, ba zai yiwu ba. An bai zancen ko? To a cikin yaki ne, ko da ba kwa son yaki, to fa akwai alkhairi masu yawa a cikinta. Na farko aka ce yau kun je kun samu rinjaye a yaki, to kafirai za su ji tsoronku. Kuma idan kuka zo gida za a ce kai, wayannan mazaje ne, ana jinjina muku. Saboda me? Saboda kun yi galaba kun dawo. Yanzu ko bol ne aka tafi aka yi galaba aka dawo, ai idan yan wasan sun zo za gani da girmamawa ake musu, har wani lokaci ma shugaban kasa ma ya je fito ya tare su, ko ba gani ba? Wai me? Dan sun ci nasara. Amma inda sun faɗi ba, sai gani sun zo sun shiga gari kasa kamar ma ba kuke da shi na matayenku da 'ya'yanku, kaga sun sa muku kaskanci. Daga nan kuma kuna ƙarƙashin dokansu. Wa hirmanil ajir, akwai kuma rashin samun sakamako. Saboda haka ka sani cewa ba duk abin da ka so ba ne alkhairi a gare ka, ba duk abin da kaki ba ne sharri a gare ka. Saboda me? Ka fawwala wa Ubangiji al'amarinsa. Wa ufawwidu amriya ila Allah, inna Allah basirun bil ibad. Saboda haka abin da ake buƙata shine wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamu. Shi Allah shine ya san ma huwa khairul lakum, abin da yake shine mafi alkhairi a gare ku, to shi ya sani. Allah shi ya san abin da ya fi koya mana addu'an istihara kamar yadda yake koya mana fatihatul kitab. Ka duba fa, kamar yadda yake koya mana fatihatul kitab, haka manzon Allah yake koya mana
Du'a istikhara.
Addu'an istihara. Allah ya matsayin fatiha a sallah? Farilla ne, in ba shi ba sallah. To ka duba fa, sahabbai suka ce manzon Allah yana koya mana addu'an istihara kamar yadda yake koya mana fatihatul kitab. Saboda ashe ka gane addu'an istihara yana da matuƙar mahimmanci a rayuwarka. Ma'ana ka fawwala wa Ubangiji al'amarinka. Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim, fa innaka ta'lamu wa la a'lamu wa innaka antal allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khayran li fi dini wa dunyaya wa ma'ashi wa aqibatu amri wa ajilihi ajilihi wa ajilihi, faqdirhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi.
Fa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa akibatu amri ajlihi wa ajlihi fasrifu anni wasrifni anhu faqdur li khayra haythu kana thumma barik li fihi. To kaga yanzu ka bar wa Allah dukkanin al'amuranka, shi yayi maka zabi. In kunta ta'lamu anna hadha al-amra khair, in ka san cewa ya Ubangiji wannan abun ya fi alkhairi a rayuwata, a duniya na, a rayuwata, a dukkan aka irga, to Allah ka kaddara min shi, kuma ka yassare min shi, kuma ka sa albarka a cikinta. In ka san wannan abun sharri ne a gare ni, fitina ne, bala'i ne, duk sanda kake wa matar, duk sanda kake wa yarinya, ka roka in alkhairi ne Allah ya tabbatar maka, in ba alkhairi ba ne Allah ya canja maka da mafi alkhairi. Wannan manzon Allah yana koya wa sahabbansa kamar yadda yake koyawa sahabbansa Fatihatul Kitab. Mu kuma 'yan gida Abil Abbas Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya zo a cikin Auradu wal Ahzab, mushafahatan manzon Allah ya bashi. Dole ya kamata a dinga fitowa fa, ba wani ilmin da zaka ɓoye. Mushafahatan manzon Allah ya bashi, babu wani abu. Su kansu mun je mun leka a cikin gidajensu. Ibnu Taymiyya yana cewa ya ga annabi waye yana to ya mu zaka raina mana namu, kai naka yana gani, ka ce mu namu baya gani. Kuma abu ne a tabbace, manyan bayin Allah la tu'addu wa la tuhsa sun ga annabi Muhammadu a bacci, a farke. Saboda haka in Shehu Tijani ya ce maka ya ga manzan Allah ya bashi tsarika, ka yadda hakan ne. Shi wanda ya ce bai yadda din ba, nasa ya ce shi ma ya ga annabi. Amma zancen ko? To saboda haka Shehu Tijjani ya gaya mana wannan addu'ar istihara. In kun je kun duba Auradu wal Ahzab ya kawo shi cewa da farko mutum ya karanta, ya yi sallar raka'a guda biyu, ya karanta Fatiha da kul ya kafiruna, ya karanta a raka'a ta biyu ya karanta Fatiha da kuma kul huwallahu, sai ya yi sallama. Bayan sallama ya karanta Fatihatul Kitab da kul huwallahu da salatul fatihi marra marra, kafa ɗaɗɗaya. An bayan zancen ko? So daga nan kuma sai ya karanta wannan addu'a mashhuriya wanda ya tabbata a sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni astakhiruka ɗin nan, sai ya karanta shi. An bayan zancen ko? Idan ya zo ya karanta shi ya zo ƙarshe, sai ya faɗi buƙatar. In gida yake so ya siya, in mota yake so ya siya, in yana so mace zai aura. To saboda haka dukkan abin da yake so din sai ya faɗi hajarsa. In ya faɗi buƙata, to shi kenan sai karanta salatul fatihi kafa ɗaya. In ya karanta salatul fatihi kafa ɗaya, sai ya sake maimaita addu'an istihara ɗin. Idan ya zo ƙarshe ya faɗi buƙata, ya karanta salatul fatihi kafa ɗaya. Haka zai karanta har kafa bakwai. In ya cika kafa bakwai, zai karanta kulhu wallahu kafa uku. To aikin ya kare guda ɗaya. Sai ya sake zuwa ya sake maimaitawa na biyu, ma'ana ya yi raka'a guda biyu. A farko ya karanta kul ya kafiruna, a raka'a na biyu ya karanta kul huwallahu kafa ɗaya. In ya sallame ya karanta Fatiha da kul huwallahu da salatul fatihi marra marra. Idan ya gama sai ya karanta addu'an istihara da manzon Allah ya koyar. Kowane guda ɗaya in ya kai ya faɗi buƙatar, ya karanta salatul fati ya faɗe shi so bakwai, ya karanta addu'ar istihara so bakwai. Amma kowanne idan ka gama za ka faɗi bukatan kuma ka karanta salatul fati kafa ɗaya so bakwai. In ka gama shi sai ka karanta kulhu wallahu kafa uku. Sai ka sake tashi na uku ka karanta Fatiha da kan sura kul ya wal kafiruna, ka karanta Fatiha da kan sura kul huwallahu. Ma'ana za ka maimaita hakan so uku. Manzon Allah shi ya ba wa Shehu Tijjani mushafahatan, la yaqa'u ba'duhu illa alkhairi tamma. Ba abin da zai kasance bayan ka aikata wannan abin sai alkhairi cikakke, in ji Shehu Tijjani daga Muhammadu Rasulullahi. An bayan zancen ko? To saboda haka kai bawa ba ka da wani zabi. Wa fawwidu amriya ila Allah, inna Allah basirun bil ibad. Shi yasa a nan wannan ayan, kutiba alaikumul qital wa huwa kurhun lakum.
Wa asai an takrahu shay'an fa huwa khairul lakum. Wa asai an tuhibbu shay'an fa huwa sharrul lakum. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna zalika. Fabadiru ila ma ya'murukum bihi. Ku yi gaggawan zuwa abin da Allah ya umurce ku na yaki, to ku yi maza ku tafi. Akwai alkhairi masu yawa a cikinsa, akwai rinjaye, akwai ganima. In an kashe ka kuma zaka samu shahada da kuma lada gwaggwaba a wajen Ubangiji. Na'am.
يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه.
Na'am.
قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله.
Na'am.
وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله. والفتنة أكبر من القتل. ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا. ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allahu akbar. Yas'alunaka an shahril harami qitalin fi. Qul qitalun fihi kabirun wa saddu an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil harami wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah wal fitnatu akbaru min al qatl wa la yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u wa man yartad minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Qur'ani akwai dani. Wannan aya guda ɗaya hukunci malamai guda 12 suka cire a cikinsa. Hukunce-hukunce 12. Yadda Imamu Qurtubi ya cire shi a cikin tafsirinsa. Wa arsalan nabi sallallahu alaihi wasallam awwalu sarayahu wa alaiha Abdullahi ibn Jahsh. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika farkon sariyansa, ma'ana farkon rundunansa zuwa yaki. In aka ce sariya, rundunan yaki ta musulmai wanda ba manzan Allah ne yake jagorta ba. Wani aka sa shi ne komanda, manzan Allah bai je wannan yaƙin ba, shi ake cewa sariya. An bayyana ko? In aka hada runduna, manzo Allah kuma shine jagora, shine komanda, ya fito da kansa a wannan yaƙin, to ana kiranta da gazuwa. An bayyana zancen ko? To shi yasa aka cewa wa arsalan nabi sallallahu alaihi wasallam awwala sarayahu. Manzo Allah ya aika da farkon rundunansa na yaki wanda ba shi yake jagorta ba. Wa yake jagoranta wannan rundunan? Wa alaiha Abdullahi ibn Jahsh. Abdullahi ibn Jahsh shine komanda. Wasu malamai suka ce sun kai mutum su takwas ne, wasu suka ce su tara ne, wasu suka ce su 10 ne, wasu ma sun ce su 12 ne adadin rundunan kenan. An bayyana ko? To amma shi Abdullahi ibn Jahsh ɗin nan shine komandan su.
Faqatilul mushrikina, sai suka je suka yaki mushrikai. An fahimta ko? Wa qatalu Ibnu Hadramiyu akhir yawmin min Jumada akhir. An fahimta ko? Da suka je yaƙin sai suka kashe kafiri guda ɗaya, ana kiransa Ibnu Hadramiyu, sai suka kashe shi. An fahimci zancen? To wannan kisan da aka yi a rana ta ƙarshe ne ta Jimada akhir. Kun fahimci zancen ko? To bayan sun yi wannan kisar, sun samu ganima, sun kama na kamawa. Wata masa alaihim bin Rajab, sai su kafirai suka ce amma kun yi abun kunya, kun halatta yaki a cikin watan da Allah ya hana a yaki a cikinsa, shine watanni masu alfarma. A cikin Rajab kuka yi wannan abun. Suka ce a'a, wannan fa a rana ta ƙarshe ne na Jimada akhir. Suka ce a'a, wannan ɗaya ga watan Rajab ne. To wata masa sai abin ya dagule musu, alaihim bin Rajab fa ayyarahumul kufaru, sai kafirai suka aibanta su, suka ce wallahi tallahi wannan abin tir ne, ya za a yi a ce a watan Rajab, wata mai alfarma, ku fito ku yi yaki, ku zo bi istihlalihi, ku zo ku halatta yaki a watan cikin wata mai alfarma wanda Allah ya hana yaki a cikinsa. Fa nazala, sai wannan shine dalilin da wannan ayan ta sauka, yas'alunaka an shahril haram, suna tambayanka akan wata mai alfarma, ai al-muharram. Watanni masu alfarma nawa ne? Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shaharan fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atul hurum. Watanni a lissafin Ubangijin da Allah ya halicci duniya to 12 ne. To a 12 din, min ha arba'atul hurum, a cikin akwai guda huɗu masu alfarma. Yanzu ɗayan shine wannan Rajab da ake jayayya a kanta, shin a cikinta ne ko kuma a Jimada akir? Akwai Zulqida, akwai Zulhijja, akwai Muharram. Su ukun a jere suke a ɗaya. Ita Rajab ita ce ta je can gaba, sai ta kadaita ita kadai. To wayannan watanni guda huɗu Allah ya haramta ba a yin yaki a cikinta. Saboda haka sai Allah ya sauko da wannan ayan, yas'alunaka an shahril haram kitalin fihi badalul ishtimal. Ka duba ba irin nuna isa ta Ubangiji. Kaga yanzu me ake tambaya a nan? Yanzu ana tambaya ne akan cewa yaya yaki a cikin watan mai alfarma, ko ba haka ba? To shine malamai suka ce badalul ishtimal. Suka ce a da Allah ya tashi ya ba da, zai ba da amsan yanzu a nan watan ya faɗa, yas'alunaka ani shahril haram, suna tambayan ka fa akan watan mai alfarma. Kafin Allah ya zo ya ba su amsan, ma'ana shine kitalin fihi, yaki a cikinta. Kaga ai zaka ce yas'alunaka
الشهر الحرام.
An shahril haram. Kaga abin da ya kamata ta yas'alunaka kitalin fi shahril haram, suna tambayan ka ne yaki a wata mai alfarma. Amma sai Allah ya fara gabatar da watan, sannan aka kawo amsan da suke buƙata din, dukka biyu sai aka warware musu. Shi yasa malamai suka ce badalul ishtimal. Sai Allah ya ce kullahum kitalun fihi kabirun. Eh, abin haka yake, ba jayayya. Yaki a cikin watan harami, wata mai alfarma, a azimun wizran, akwai girman zunubi, laifi ne babba. Ai in kana amdan, inda gangan suka yi yaki. Yanzu ba tukuna ma ana jayayyan, shin a ƙarshen watan ne ko a farkon watan Rajab din ne? Kaga akwai saɓani yanzu tukunan ma. To in ma din watan Rajab din aka yi, shin da gangan suka yi ko a cikin rashin sani suka yi?
Kaga a cikin rashin sani suka yi. Ka gane ko? To yanzu sai Allah ya ba su amsan da suke buƙata din, cewa kitalun fihi kabirun, yaki a cikin watan mai alfarma zunubi ne babba. Yanzu ba an gama ba? To ku dawo ga irin usulubin da muke amfani da shi wajen wa'azin Ubangiji da shi yake yi. Har ka bari wani ya raina maka hankali. Ka bari zancen ko? To sai Allah ya kawo musu misalai. Yanzu ku da kuke maganan cewa an yi yaki a cikin wata mai alfarma, to ku kuma ga irin bannan da kuke yi wanda ya fi yaki mai alfarma ɗin. Wasaddu man'ulin nasi an sabilillahi, kun hana mutane bin tafarkin Allah, ai dinihi, kun hana mutane bin addinin Allah. Ku da kuke da wannan gangarmen laifin, ku kuke tuhuman wani akan cewa an kashe mutum a wata mai alfarma. Kun fahimci karatun nan yanzu guda ɗaya? Ya kare bai kare ba. Wa kufurun bihi, kun kafircewa Allah subhanahu wata'ala. Wa kufurun bihi billahi, kun kafircewa Allah. Wa saddu anil masjidil harami, kun toshe Makka, kun toshe masallaci mai alfarma, kun hana mutane aikin hajji, kun hana mutane tawafi, kun hana mutane umra, kun hana mutane sallah a cikinsa. Wa ikhraju ahlihi minhu, kun fitar da ahalin Makka a cikinta, kun cire mutane, kun kori al'umma a cikin Makka. Wa humun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kun kore shi a garinsa da aka haife shi. Wal mu'minuna, da mu'minai kun hana su sakat, kun karɓe gidajensu, kun karɓe dukiyansu, kun kore su. Yanzu wai wannan mutum shi yake da bakin magana fa, wai ya zo ya ce wai an kashe mutum a watan Rajab. To wannan usulubin ita ce usulubi mafi kyau. Idan mutum ya zo ya raina maka, a ai kai kana maulidi, kai dan bidi'a ne. A akarmaka Allah, ya zaka raina mun hankali, kai da kake tafsiri a watan Ramadana, lam yaf'alhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kun gane usulubi ko? Allah bai ce musu ya ce eh hakika, ka gane ko, laifi ne babba yaki a cikin, ko ba haka ba? To yanzu shine to bidiya ne a maulidi, eh to kai kuma na kan fa. Yanzu kai da kake zargi na, kai fa kace Annabi Muhammad sallallahu mutum ne kamar ka. Kai da kaka ce mun dan adam, kace iyayen manzon Allah suna wuta. Ko baka fahimta ba? Ka irga masa guma guman laifukansa tukunnan. Ka fahimta zance ko? Dan ya gane kana kallon sa. To shine yanzu usulubin da Ubangiji ya bi a nan. Duk ku da kuke cewa yaki an keta alfarmar Ubangiji, an yi yaki a cikin wata mai alfarma, to ku fa ga laifuka guma-guma guda huɗu. Na farko, kun hana mutane bin addinin Allah, kun kafircewa Allah, kun toshe masallaci, kun hana mutane bauta a cikin masallacin Allah, kai kun kori manzon Allah da muminai daga garin Makka. Sallah ce akbaru inda Allahi, akbaru, ai wannan abin da kuka aikata shine mafi girman zunubi inda Allahi, a wajen Allah, minal kitali fihi, da yaki a cikin watan Almuharram. Kun fahimci karatun nan? Wannan abin da kuka yi, kowace guda ɗaya ma, ku fahimci zancen, guda ɗaya ta yafi abin da musulman suka yi. Kun fahimci zancen ko? Sun toshe tafarkin Allah, sun hana mutane bin Allah. Kaga wannan kadai in aka zo aka yi comparing da abin da su musulmai suka yi, kaga nasu yafi. Ka fahimta ko? Na biyu, sun kafircewa Allah. Kaga wannan yafi abin da musulman suka yi. Sun hana masallacin Allah a shiga a yi bauta a ciki. Kai dungurungun mai gaba ɗaya sun kori shugaban halitta a garin Makka. Saboda haka wannan abin da kuka kaji abin yana yi wa Allah ciwo. Allah ya ce wannan abin da kuka yi ya fi, shine mafi muni, shine mafi zunubi a wajena, in ji Allah. Wal fitnatu, har yanzu ba bai kare ba ba.
Wal fitnatu ashirku minkum, shirkan da kuke wa Allah akbaru min al lakum, yafi yaƙin yakar ku da aka kashe ku a waje nan Allah. Shirkan da kuke mun yafi kashe ku da aka yi. Fihi a cikin watan mai alfarma. Sai Allah ya ce to wala yazaluna, ai alkufaru, kafirai ba za su gushe ba fa, yuqatilunakum, suna kashe ku. Ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'minai, kafirai ba za su taba gushewa ba suna yakar ku, suna addabar ku, hatta kai yuraddukum addinikum, hatta sai sun juya ku daga addininku, sun karkatar da ku daga addininku, ilal kufri, zuwa ga kafirci. In istata'u, za su yi iyayensu, sai dai abin ya gagara, amma za su yi iyayensu, su yi ta duk wata hanyar da za su bi, za su bi don su juya ku, su sake dawo da ku kafirci. Wa man yartadid minkum an dinihi, duk wanda ya yi ridda, ya bar addininsa, ya mutu, fa ya mutu, har ya mutu, wa huwa kafirun, alhali yana ya mutu yana kafiri, ya bar musulunci, ya yi ridda. In aka ce ita ridda, musulun kafiri daban, wanda murtaddi daban. Shi murtaddi ya riga ya shiga musulunci, ya furta kalmar shahada, yana sallah, yana azai, sai ya zo ya ce kai shi ya daina, sai ya sake dawa. An bai zan ko? Sai Allah ya ce fa ulaika habitat ay batalat a'maluhum salihatu, duk aikin da suka aikata a musulunci gaba ɗaya ta lalace, ta rushe. Wanda yana musulmi ya ce yanzu ya yi ridda, ya bar musulunci, to daga ranar duk ibadarsa kaf gaba ɗaya ta lalace. Fi duniya, a nan duniya, wal akhirati, da lahira. Fala itidadu biha, ba za a lissafa ayyukansa da yayi na alkhairi ba, sallansa, azuminsa, zakansa, hajjinsa, duk ba za a lissafa shi ba. Wala sawaba alaiha, kuma babu ladan da zai samu, duk an goge su, an yi dilitin nasu. Wa taqyid bil mauti, da aka yi taqyidi da mau'a, da mutuwa, alaiha, a bisa riddan, ka gane ko? Annahu law raja ila al-islami lam yabtul amaluhu fa yusabu alaihi wala yu'iduhu kal Hajj masalan. Abinda Allah ya sa ya ce, ku fahimci karatun nan, da Allah ya ce hatta yardukum an dinikum in istata'u wa man yartad minkum an dinihi fayamut, ma'ana kafin ya mutu din, inda ya zo ya yi ruju'i, ya dawo ya musulunta, to akwai zantuttukan malamai a kansa. Wasu malamai suka ce za a dawo masa da aikinsa. An fahimta ko? Shi yasa aka yi takyidi da mutuwa. To in bai mutu ba fa, kuma ya zo ya sake dawowa musuluncin, ka gane ko? To shine ala yufidu, abin da zai fa'idantar da kai akan ma'ana da Allah ya kawo yayi taqyidi da mutuwa, abin da zai fa'idantar da kai annahu law raja'a ila al-islami, inda zai dawo musulunci, lam yabtul amaluhu, aikinsa ba su lalace ba, fa yusabu alaihi, za a bashi lada, wala ya'iduhu, kuma ba zai maimaita to ba, kal hajji masalan, misali kamar aikin hajji. Yanzu misali bayan mutum yana musulunci har ya je ya yi aikin hajji, sai ya zo ya kafirta, ya yi ridda, to Allah ya ce gaba ɗaya an aikinsa an goge shi. To inda zai sake dawowa musulunci din, to ba sai ya maimaita aikin hajji ba. Aikin hajjin da ya yi na farko din, Allah zai dawo masa da shi. Wannan amma fa akwai zantuttuka na malamai ba. Ma'ana Imam Shafi ya ce a ba damuwa, za a mayar masa, wa alaihi Shafi'i. Amma Imam Malik ya ce ba zai yiwu ba, tunda Allah ya ce habitat a'maluhu, aikinsu ya lalace. A wata aya ma Allah ya cewa la in ashrakta La yahbatanna amalu. To saboda haka aka ce duk abin da yayi a wancan lokacin an shafe shi, an goge shi. A wasu malamai suka ce, kamar Imam Shafi, suka ce a'a, Allah zai dawo masa da aikinsa, irin su aikin hajji ma ba sai ya maimaita ba. Wa ulaika ashabun nar hum fiha khaliduna. Wayannan wanda suka yi hakan, wayannan mutane, wa ulaika ashabun nar, su wayannan ma'abota wuta ne, hum su khaliduna, za su dawwama fiha a cikinta. Na'am.
إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم.
Na'am.
يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Allahu akbar. Innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wa jahadu fi sabilillahi ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. Yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ismun kabir wa manafi'un lin-nas wa ismuhuma akbaru min naf'ihima wa yas'alunaka ma za yunfiqun qul al-afwa kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkarun. Wannan ayan da muka fita daga cikinta, Imam Kurtubi ya ce masail guda 12 aka cire a ciki. Na farko dai, shi wannan rundunan ita ce runduna ta musulunci ta farko wanda har ta yi yaki har aka yi kisa a cikinta. An fahimta ko? Kuma shi wanda aka kashe ɗin nan, shi Ibnu Hadrami, shi aka fara kashewa a jihadi. An fahimci zancen? Sannan kuma da suka ɗauki ganiman aka raba, sai shi a Abdullahi ibn Jahsh ya ce to a barwa manzan Allah humus. Shi ya fara cire wannan ɗin, sai Allah ya zo kuma ya tabbatar da abin da Abdullahi ibn Jahsh ya yi. An bayyana ko? Wanda kuma har ila yawmil kiyamati in an yi yaki to za a cire humus na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma an yi jayayya, shin idan mutum ya yi ridda yaya gadonsa yake? Wasu suka ce za a sa shi a cikin dukiyar baitulmal, wasu suka ce a'a, musulmai za su gaje shi. Wasu suka ce a'a, abin da yake da shi kafin ya musulunta, in ya mutu kafin ya yi ridda musulmai za su yi gado, abin da kuma bayan ya mutu, bayan ya yi ridda ya samu, wannan ba zai shiga kuɗin gado ba. So masail dai da yawa aka zauna aka cire a ciki, a cikin wannan mas'ala ta wannan aya guda ɗaya. To walamma zanna sariya, a yayin da wannan runduna ta musulmai ta farko a duniya wanda manzon Allah bayya cikinsu, wanda ya nada mata Abdullahi bin Jahsh, da aka zo aka jinkitar musu da hankali, Cewa ma sun yi zunubi babba. To sai suka raya a cikin zuciyarsu annahum in salimu min al-ismi, in dai sun kuɓuta ma da zunubi, mana inda Allah ya tunda Allah ya wanke su, yanzu Allah ya ce ba su yi laifi ba. An fahimci zancen ko? To fala ya hasulu lahum ajr, in dai an wanke mu a laifi, to amma lada kan ba za mu samu ba a yaƙin da muka yi har muka je muka yi ganima, ba za mu samu lada ba. Sai wannan abun ya shiga cikin ransu, sai suka yi zato da wannan. Sai suka yi zaton wannan, sai Allah ya saukar da wannan aya: innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wa jahadu fi sabilillahi ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. Saboda haka sai Allah ya ce innal ladzina amanu, sani cewa waɗanda suka yi imani, wal ladzina hajaru, da kuma waɗanda suka yi hijira, faraqu awtanahum, suka bar gidajensu, suka bar matayensu, suka bar dukiyoyinsu, suka yi hijira tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa jahadu fi sabilillahi, kuma suka je suka yi jihadi saboda Allah, li'ila dinihi, saboda ɗaukaka addininsa, ula'ika yarjuna rahmatallah. Sai farin ciki kuma a wayannan suna sammani, suna kwaɗayin rahamar Ubangiji, ai sawabahu, suna kwaɗayin samun ladan Ubangiji. Saboda haka su sani cewa ba su saya empty ba, ba su yi laifi ba, kuma za su samu ladan Ubangiji. Wallahu, saboda kusan cewa Allah gafurun, mai yawan gafara ne, lil mu'minina, ga muminai, rahimun bihim, kuma mai jin kansu ne a lahira. Yas'alunaka ya Rasulullahi, har yanzu ne suna tambayanka. Yas'aluna, yas'aluna nan shi ma ya kai wajen 10. Kuma ka duba ne, duk tambaya ne mai ma'ana, mai amfani, ba tambaya ta izgilanci ba, ba tambaya ta raini ba, ba tambaya ta yar kure ba. Ka duba da yanzu duk yadda suke tambaya: yas'alunaka ya Rasulullahi, yas'alunaka, yas'alunaka an shahril haram. Ba shi yanzu muka fita cikin sa ba, yanzu kuma gashi nan yas'alunaka anil khamri wal maisir. Ya Rasulullahi, har yanzu ba suna tambayanka a bisa giya da caca, alkimar, caca, ma hukumu kuma me hukuncinsu? Kaga yanzu wayannan tambaya ba su ne tambaya mai amfani ba. Kawai fa yanzu wani mutum ya tambaye ka matan Annabi Ibrahim wanda suka yi, me sunanta? Sai ka je ka tambayi malaman tarihi. Kul, gaya musu ya Rasulallahi, fihima, ai fi ta'aihima, cikin mu'amala da giya da caca, ismun kabirun, akwai zunubi babba, azimun, mai girma. Wa fi kira'atun, a wata kira'a, ismun kasirun, akwai zunubi mai yawa. A wata kira'a bil musassalati, ta zo da sa. Kuma wannan yanzu kabir da kasir ɗin, inda za ka ɗauke dugonsu, duk rubutunsu iri ɗaya ne. Kama yanzu zancen ko? Kabir, kasir, kashin shi ƙur'ani da aka rubuta ta farko ba ɗigo ba wasali. Kama yanzu zancen ko? To wasu sai suka karanta da kabir, wasu sai suka karanta da kasir. Saboda me? Ɗigon gaba ɗaya iri ɗaya ne. Rubutun, ma'ana tsarin rubutun, in ka rubuta kabir ga kafun ga bawun ga ya'un ga ra, to shi kawai yanzu wannan in za ka yi wasalinsa, wannan za ka sa masa dugo a ƙasa, Ka sa ya shi wajen baɗin nan, in ka mai da shi sama ka sa masa ɗigo uku, shi ne bambanci. In ka ɗauke ɗigon, duk bakin iri ɗaya ne. Eh? A ma'ana zai baka bambanci, saboda wannan zai ce maka kabir, mai girma kenan, wannan zai maka kasir, mai yawa. Ka fahimci zancen ko? Amma rubutun iri ɗaya ne. Sa ba fara sa ɗigo ba sai da ire-irenmu ajamawa aka fara shiga addini, aka ce kai, ana ɓatawa da yawa ba. Saboda haka yanzu a cikin wannan ayan ba zai nuna mana. Ya hasilu bi sababihima min al-mukhasamati wal mushatamati wa qawlul fush. A dalilin giya da caca ana husuma dewa. Yanzu da mutum ya sha giya sai ya zo yana ta husuma, yana ta jayayya. Ka gane ko? Yanzu na in ana caca, ni na ci, kai ne kaza, ka ai ni na kawo maka wannan kaza, saboda haka za a yi ta husuma. Amma kowa ya san ba waye ya ci, waye bai ci ba. Za a yi ta husuma, kuma za a yi ta zage-zage, ka ci kaza kaza ka, kai ma ka ci kaza kaza ka. Ka gane ko? Idan mutum ya sha giya haka zai zo kawai yana ta rusa ashar. To wannan duk aikin giya ne da caca. Sannan kuma wa qawlul fush, a kuma ga zantuttuka na alfahasha za a dinga yi. Wa manafi'ul linnas, amma kuma akwai amfani ga mutane. Me amfanin? Bilazzati, masu shan giyan suna jin daɗi, mai yin caca yana jin daɗi. Amma wannan fa a rai ne, ba wai a ruhi ba. Innan nafsa la ammaratun bisu'i. An bayyana ko? To shi wannan ana maganar rai ne. Wal farah, mai yin shan giya yana faraha, mai yin caca in ya ci yana faraha. Fil khamri, a cikin shan giya. Wa isabatil mali bila qaddin fil maisir. Caca yanzu nan za ka yi caca, mutum ya samu miliyan 100, miliyan 50, miliyan 50, miliyan 10, 100,000, 50,000, bai sha wahalan komai ba. Yanzu da sai gani mutum yana ta daddanna abu, yana kai ka ɗauka tasbihi yake yi, sai a ce wai ta fashe. Wai kuma wai har malami ya fito yana halatta shi. To shi kasuwanci ne, siye da siyarwa ne. Me ka siya, me ka siyar da ta fashe. An fahimci zancen? Wa ismu kuma ai ma yansha'a anhuma min al mafasid, abinda yake tasowa daga caca da giya na barnace barnace, akbaru, shine mafi girma, min nafihima, daga amfaninta. Ai amfanin kai take amfanarwa, ko baka fahimta ba? Walamma nazalat, a yayin da wannan ayan ta sauka, sharibaha qaumun, daga ranan wasu daga cikin sahabbai suka yi wa kansu hisabi, cewa suka ce kai, wannan abun fa ƙarshe dai ba abu mai kyau ba ne. Shi yasa suka ce ba su sake sha ba. Wasu da suka ga wannan ayan suka ce a to ai ayan nan bata ce haramun ba, har ma ta ce ma tana da ɗan amfani. Ka fahimta ko? Sai suka fara suka zarce suna sha kayansu. An fahimta ko? Wanta na al'akharuna, wasu suka ce kai, abin da gashi nan Allah ya zarge shi a cikinsa akwai abubuwa na zunubi, akwai abubuwa marar kyau, mutum zai zo ya yi ta zage-zage da cin mutunci da su waye. Suka ce wannan abin da ya ƙarshe ne ba abu mai kyau ba ne, ba shi da mutunci. Tun daga wannan lokacin sai suka daina. Ila an haramatha ayatul ma'ida, hatta zuwa kafin har ayan ma'ida ta zo ta haramta shi. An bayan zancen? Akwai daga cikin sahabbai mutumin da ya ba da bayan wannan kenan. Bayan wannan ya sauka, sai ayan kuma fala ya falazina amanu la taqrabu salata wa antum sukara ta sauka. A bayan wannan ya faru, sai wani Ya zo ya yi wa sahabbai abinci mai daɗi da kuma har da giya a ciki. Ka bai ka ba ba fa aqalu, suka ci, wa sharibul khamra, suka sha giya. Faftaharu wa tanashadu shi'ira. Wannan na biyun kenan. Na farkon da ya yi musu abinci da giya, suka zo suka ci, suka yi tatil, sai lokacin sallah ya yi. Da suka tashi yin sallah, sai aka sa mutum guda ɗaya ya yi sallah. Sai ce kul ya yi kafirun a abudu ma ta abudun. Suka dinga cire ya, sai ya dinga cire lala ɗin. Kul ya yi kafirun la abudu ma ta abudun ko? To sai suka dinga, ya dinga cire lala ɗin. Sai Allah ya sauko da wannan ayan, ya yi fallazina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Kada ku kusanci sallah halin kuna maye sai kun wasake. So yanzu wannan ya sake ba da wata farsar dama ta biyu. Bayan isha'i zaka je ka yi tatil. Ka bayan da ko? So kafin asbahi zaka wasake. Ka bayan da ko? To daga nan sai aka zo kuma aka yi wannan ɗin, sai Allah ya haramta shi a lokacin shan, a lokacin sallah. To kuma daga nan sai wasu jama'a suka hannu, wasu kuma suka ci gaba da sha. To daga ƙarshe dai sai aya ma idan na ce yake cewa fa halamtum muntahuna innamal khamru ko aha rijisun min amali shaytan fajtanibuhu. Wannan shine ayan da ta zo ta haramta gaba ɗayan da shi yasa addini tana da sauƙi malam. Yanzu ka duba da musulunci ya zo ɗin ana garwaye. Tun a jahiliya akwai wanda ba sa shan giya, kuma da musulunci ya zo ba sa shan giya. Kuma a lokacin da addini ya zo bai ce musu haramun ba. Ka gane ko? A kaɗan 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 kaɗan. Ka gane ko? Yau a ce musu a'a, mene a cikinsa, ai kaza da kaza. Gobe a zo a ce musu a'a, ku sha shi lokacin sallah ya kafin lokacin sallah. Ka gane ko? Daga baya da aka zo wasu suka sha suka faɗi wasu zantuttukan da bai dace ba, shine sai Allah ya saukar da wannan ayan aka haramta shi gaba ɗaya. Nana Aisha tana cewa da lokacin da addini ya zo, inda manzo Allah ya ce zina haramu ne, da yawa daga cikin sahabbai ba za su musulunta ba. Da kaɗan kaɗan ne, amma kai kawai ɗan gwari ka zo ka sauka akan mutane, ku kafurai ne, ku mushrikai ne, ku yan bidiya ne. Ai ko mu din yan bidiya ne, ya za mu fahimce ka? Ka fahimta ko? So saboda haka addini da hikima ake yi. Kafurai, kiristoci muna zaune da su, kafurai ne wayannan, kaza kaza ne, kana hansuna su, ya za su yi su musulunta? Baka zauna da musulmai yan uwanka ma lafiya ba, balle ka jawo wani musulmi ya shiga. Ka gane ko? Shi yasa Allah ke cewa wa man yutal hikmata faqad utiya khairan kaseeran. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Wani mutum ya zo ya ce wa manzo Allah, ya rasulullahi, ni fa duk shara'in na musulunci nan duk na yadda, ni abu guda ɗaya ne yake min sauri. Ya ce me? Ya ce ni zina nan ne ni ba zan iya dainawa ba. Ya ce shi ne kaɗai? Ya ce eh. To je ka yi, amma da sharadi guda ɗaya. Alhamdulillah, ai an gama. Halatin mi menene sharadi? Ya ce sharadi kar ka yi min kariya. Ya ce wallahi sulai an gama. Kaji na biyu rahmatin na biyu taubati. Shi yana gani abu mai sauƙi ne. Da ya tashi ya je ya samo wata dandaliya suka kebe, sai ya ce a yanzu idan na yi zina da wannan, in na je wajen manzan Allah in ya tambaye ni sai in ce masa na yi. Ce subhanallahi, ashe tarko aka naɗa masa. Ya ce sannan kuma ya yi tukunan ya ce wa manzan Allah bai yi ba. Kaga alkawarin da ya ɗauka wa manzan Allah bai cika ba, ya yi wa manzan Allah kariya. Ya ce kai subhanallahi, tir na hakura. Sai ya musulunta, mana ya tuba. Lokaci kai To saboda haka bari mu nemi sayuwar aya ko? Mun karanta wa yas'alunaka ma za yunfiqun ko? Eh? Shine ƙarshen ko? Shi dama ai shine ƙarshen ayan ai ko?
Ƙarshen aya.
Eh, wa yas'alunaka ma za yunfiqun. Suna tambayan ka dai har yanzu ya Rasulullahi, me za su bayar? Ai ma qadruhu, me gwargwadon abin da za su bayar? 100,000 za su bayar? Miliyan za su bayar? Me gwargwadon abin da za su bayar? Sai Allah ya ce kul anfaqu al-afwa. Kul, ma'ana kul gaya musu anfaqu abin da za ku bayar, al-afwa ai al-fadil, abin da ya rage. Ka gane ko? Min alhajati, daga buƙata. Malamai suka ce wannan ana gaya wa marowata ne. Wai abin da ya zama to baka da buƙata da shi. Wala tanfaku ma tahtajuna ilaihi, kada ku bayar da abin da kuna da buƙata. Rigar nan tunda kana da buƙata da shi, kar ka bayar. Kawai zancen ko? Abincinka yanzu an dafa an zuba shi, kar ka bayar. In ka ci abin da ya rage wanda baka bukatan shi din, shi za ka bayar. Shi yasa malamai suka ce wannan ana magana da marowata ne. Ai shi addini abin da yake so, in ana magana da masu karamci, shi ne abin da ka fi so din shi za ka bayar. Kamar zan ce ko? Ba sai abin da ka ci ya rage ba, almajiri ya zo ya ce fi sabila, suka ce gashi. A lokacin da ana kwasa din a nan ne zaka ce zo a baka kai ma. Ba ka ci ka koshi ba, ka koshi ko kashi kam ai wani in ba ya gagara sai dai ka bari ka tashi. Ko ba haka ba ne? To saboda haka abin da ake magana a nan, ana magana ne da marasa masu rowa. Shi yasa Allah ya ce a kulil afwa, gaya musu abin da ya rage wanda baya da ba su da bukatansa. A mamare ilaihi, zuwa gare shi. Wa tadayyu anfusakum, saboda kar ku je ku ba da abin da kuke so, ku zo ku kuntanta kanku. An bayyana ko? Wa fi qira'atin bir raf'i bi taqdiri huwa kazalika, ay kama bayyana lakum ma zukira, kamar yadda muka bayyana muku abin da muka ambata, yubayyinu Allahu lakum al-ayat, Allah yana bayyana muku ayoyinsa, la'allakum tatafakkarun. Watakila za ku zauna ku yi tafakkuri a cikin al'amuranku na duniya da na lahira. Alhamdulillah. اللهم صل على محمد شابا زكيا، اللهم صل على محمد قحلا مرضيا، اللهم صل على محمد منذ كان في المال سبيا. بسم الله.
في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Yaushe kuka yi za ku kuka sa karatu?
Karfe 8 na safe.
Karfe 8 na safe